Kamar yadda muka yi ma wata baiwar Allah alƙawari, gashi nan mun tura mata da dukiyarta. Mijinta yana dubawa yana cewa dukiya ta sauka, gashi nan alhamdulillah cikin jaka sai face. Amma wannan mutumin shi da matar shi sun daɗe suna bibiyar wannan shafi na Ɗan Gatan Malam, suna dan shi wannan sai da ya ce ya ma cire rai da aikin tasarifi, ya ce ya je ya yi aikin tasarifi bai dace ba har ya cire rai. To amma komai dama shi kan sha Allah subhanahu wa ta'ala ke cewa la taqnatu min rahmatillah, ba a taɓa cire daga rahmar Ubangiji. Duk da dai ya koma ya ce walakin na akasarin nasi la ya'lamuna, mafi yawancin mutane ba su da sani. Eh, in dai ka yarda da ba a cire daga rahmar Ubangiji, to za ka yi ɗaukan nan ba ka zo kai mana magana a WhatsApp domin a gabatar maka da aikin tasarifi zunzurutu na dukiya nan take cikin sauƙi. Duk inda kake a faɗin duniya, shi aikin tasarifi abu ne mai sauƙi. Eh, muna aiki ne da iya zallar turare sai hoton tafin hannun mutum na hagu da na dama ko kuma sunan mutum. Eh, a yi mana magana a WhatsApp ko a kira mu ko a tura mana message domin ƙarin bayani, domin ingantaccen ƙarin bayani, domin samun tabbaci na aikin tasarifi nan take a cikin sauƙi. Ko a cikin gidanka kake buƙatan dukiya ko cikin kayanka ko kangonka ko kuma wani waje naka inda kake da buƙata na dukiya, za ka yi ɗaukan namba kai mana magana, kai mana bayani akan inda kake buƙatan dukiya, a gabatar maka da aiki, saboda muna aiki ne da iya zallar turare sai hoton tafin hannun mutum na hagu da dama. Eh, duk inda mutum yake abu ne mai sauƙi a gabatar masa da aiki nan take cikin sauƙi. Eh, to muna kowa da kowa fatan alkhairi, musamman manya manyan baƙin da ake haɗa mu da su, mutanen da suke ƙara zuwa wannan gida mai albarka, wanda suke yi mana fatan alkhairi, da wanda muke yi wa aiki suke mana fatan alkhairi, da wanda muke kammala aiki suke godiya suke mana fatan alkhairi a kowane lokaci. Duka muna yi ma kowa da kowa fatan alkhairi. Alhamdulillah. Aikin tasarifi abu ne mai sauƙi. Eh, muddin Allah ya yi da rabonka za ka samu. In sha Allahu Rabbi, kawai abin da za ka yi, in sha Allahu Rabbi, ka yi subscribe sannan ka danna alamar ƙararrawa don saki sabon asirai za ka riƙa samu kai tsaye daga wannan shafi mai albarka na Ɗan Gatan Malam TV. Sannan sai ka zo ka ɗauki namba ka zo kai mana magana a WhatsApp domin ƙarin bayani, ko ka kira mu ko ka tura mana message. In sha Allahu Rabbi, duk inda kake a faɗin duniya za a gabatar maka da aiki nan take a cikin sauƙi. To duka muna yi ma kowa da kowa fatan alkhairi, musamman mutanen mu na ƙasashe daban daban, na jihohi daban daban, na ko mutanen mu duka na faɗin duniya dai duka muna yi ma kowa da kowa fatan alkhairi. Alhamdulillah.